Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kulsum kashi na 12 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ina zuwa ƙofar gida na ci karo da Maina a tsaye jingina a jikin motarsa. Yau cikin salama na gaishe shi ina faɗin, "Ina yini?" "Lafiya ƙalau Kulsum. Hankali na ya tashi, ina kiran wayarki ba ta shiga. Da na nemi Maimuna sai ta ce min an sace ki hanyar ku ta dawowa daga Zaria, kuma sai da na ce mata in zo in dawo da ku. Ta ce a'a, akwai wanda zai dawo da ku. Kulsum, sai na kira ta, sai da na kira ta take ce min babu labarin ki ɗazu wajen ƙarfe 5 na kira ta. Ta ce ta ji labarin kin dawo gida an miki aure. Tunda na zo na aika yarinya aka faɗa min cewa ke yanzu mata aure ce, kada na sake dawowa." Wani irin dim na ji zuciyata ta tsinke, wasu hawaye ne suka sake wanke min fuska waɗanda ba na komai ba ne. Da ƙarshe sai na saka masa wani guntun murmushi da ya fi kuka ciwo. Na ce, "Ka ji ko? Hakan ya tabbatar maka da cewa ka yi ka makara. Kulsum, ke kika janyo mana duk wannan. Allah ya sani so ɗaya ne miki na haƙiƙa, amma sai kika ce kin zaɓi rayuwar bariki da aure. Duk abin da kike, babu abin da Maimuna bata sanar da ni ba. Na yi na yi ki amince min tuni ki manta da wannan rayuwar, ki ki. To saurare ni abin da ta faɗa min a kanka. Ta ce ba da aure kake nema na ba. Kowa ya san ka kai fasiki ne, ta yi bincike a kanka da ma danginka baki ɗaya. Duk abin da ta dinga faɗa min game da shi, babu abin da na ɓoye masa." Daga yanda na ga yana ta nanata "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" ya tabbatar min da tsantsan mamaki da tsoron da ya kama shi. Bai jira komai ba, kawai ya juya ya shiga motarsa. Ina sanya ƙafata cikin gida na ji gabana ya tsananta bugawa. Tamkar ana min lugude a cikin ƙirjina, haka na ji. Kaldum yana ofis ɗinsa yana jiran Sa'adu ya zo su tafi Mafara, sai ga kiran gaggawa ya same shi zuwa Abuja. Cikin farin ciki ya kira Hajiyarsa ya sanar da ita tafiyar uzuri ta kama shi. Yana so ta yi haƙuri a jingine wannan tafiyar, a bar ta har sai ya dawo. Idan dai harkar kasuwancinsa ne, ba ta wasa da shi, shi yasa ba musu ta amince. Hamdala ya tare da godewa Allah kan wannan ɗaukin da Allah ya kawo masa. Shi kam ya zai yi da ransa akan wannan auren da Hajiya ke nema ta ƙaƙaba mishi. Ko minti 20 bai ƙara ba ya tattara kayansa suka nufi Sokoto tare da Sa'adu. Tunda ya sauka ya je ya haɗu da wasu baƙi, bai dawo gidansa ba sai ƙarfe 3. Wanka kawai ya ci abinci wanda ya zo da shi daga waje, ya ɗan kwanta bacci ya ɗauke shi. Bai farka ba sai da aka gama sallar magariba. Cikin gaggawa ya miƙe ya je ya yo alwala ya zo ya gabatar da sallah. Yana gama azkar ya jiyo kiran sallar isha'i ya fita masallaci. Bayan ya dawo ne ya ɗauko wayoyinsa waɗanda ya manta bai cire a silent ba. Kusan miss call 48 ya tarar, zaro ido ya shiga ɓangaren kira. Kusan babu wanda bai kira shi ba a makusantansa. Mamaki ne da tsoro suka taru lokaci ɗaya suka baibaye shi. Hajiyarsa ya fara kira domin addu'arsa Allah sa lafiya. "Haba Kaldum, sabida Allah ina ka shiga haka?" "Hajiya, a yi haƙuri, wallahi bacci ne ya sace ni bayan na dawo daga meeting, kuma sai aka yi rashin sa'a ban cire waya a silent ba." Washe baki tai tamkar yana gabanta. Ta ce, "Lafiya ƙalau, sai alkhairi, na ji kana tambayar lafiya. Dama tun da rana nake kiran ka in sanar da kai babanka ya nema maka auren yarinyar nan wadda ka kaɗe a hanya. Kaga ashe rabo ne a tsakaninku, shi yasa wannan ƙaddarar ta haɗa ku. To sai gashi baka ɗauki wayar ba. Yanzu kuma an riga da an ɗaura, sai fatan zaman lafiya." Mamaki, tsoro, fargaba ne da al'ajabi suka hana shi yin magana. "Hello Khaldun, kana ji na kuwa?" Numfashi ya sauke a hankali yana mai kokawa da harshensa wurin neman haɗin kansa domin ya samu ya furta magana. "Hajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi." "Amin, yaushe za ka dawo?" "Sai zuwa jibi insha Allah Hajiya." "A'a, ka bar batun jibin nan, ka yi ka gama komai zuwa ran Alhamis sai ka dawo. Ka yi haƙuri, yau na shiga cikin aikinka. Wani abun ne ya fi gaban wani."
Ba komai, insha Allahu zan dawo. Yana katse kiran ya koma bakin gado ya zauna tare da rabka uban tagumi kamar wani ƙaramin yaro. Haka ya mintsini kansa domin ya tabbatar ma kansa ba bacci yake ba. Wannan ba mafarki ba ne mara daɗi, da gaske ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da yake ta nanata kenan sai da ya ji ransa ya ɗan yi masa sanyi. Wayarsa da ke ruri gefensa ya janyo ya duba, ganin sunan Sa'ad ne ya ɗauka. Da sauri ya ce, Allah ya sa wannan maganar da na ji gun Hajiya mafarki ce Sa'adu. Yayan mu ango, congratulations, Allah ya sanya alkhairi ya ba da zaman lafiya. Oga Jordan ma da shi ya kai komai. Cikin tsananin takaici da gagi ya ce, uban wa ya ce ka sanar ma Jordan ɗin? Yayan mu, mafi akasari wasu abokan hulɗar mu fa ana sanar musu in za a yi abu, to kai ma hakan ne ta faru. Duk da abin ya zo a ƙwararren lokaci, amma baka ga yadda aka cika ba. Katse wayar yayi. Daga ƙarshe ma kashe wayar ta sai baki ɗaya. Turus nan ina raba ido ganin matan Baba Shaibu da su Inna Mai Jidda ƙanwar mama. Ga 'yan uwa kowa yana nan tamkar biki. Wasu daga cikin abokan wasana suna yin arba da ni suka fara buɗa. Suna ihu suna kiran ga amarya ga amarya. Kawai ni dai jinsu nake yi. Tun ina yaƙi har na kai ga fashewa da kuka. Jin da gaske dai an ɗaura mana aure. Ga yanda abokan wasa suke ta jana na san shi kenan. Mai faruwa ta riga ta faru. Abin da na ji tun a ƙofar gida. Abin da Maina ya gaya min da gaske ne an ɗaura aurena. Ni kuwa ta ya zan fasalta wannan abun a cikin zuciyata? Muna shiga na kalle ta na ce, Gwaggo, ban yi sallah ko ɗaya ba, gashi har magariba tana neman shigewa. Buta ta miƙo min na karɓa kamar wata baƙuwa na nufi banɗaki. Har ƙarfe 10 ina ɗakin ina ni kwance, babu wanda ya ce min ci kanki. Kowa sai sha'anin gabansa yake. Mutanen unguwa kuma sai shigowa suke kamar tururuwa suna ta Allah ya sanya alkhairi. Ganin abin su ya ƙi ƙarewa ya sa na kira Khadija ta zo, janyo ta ne ta faɗo gefe na ta zauna. Na ce, Khadija, da gaske wai an ɗaura min aure? Dariya ce wadda ta sanya raina ɓaci, cikin jin haushi na ce, me haka dan iskanci, ni ko abokiyar wasan ki ce? To anti Kunsur, tambayar taki ce ta ban dariya. An ɗaura ɗazu da ƙarfe 5 na yamma insha Allah. Allah ba ki ga taron nan ba. Tamkar an shekara da yin shela. Tashi ki tafi dan Allah. Salin halin Khadija ta fice ta bar ni ina mai dasa sabon kuka. Ko ta kan abinci ban ba, haka masu mama ba wanda ya zo inda nake. Haka na sha kuka na har na gode wa Allah. Washe gari ina kuka ina komai, haka inna Maijida ta saka ni a gaba. Sai mun je gyaran kai. Daga can muka je lalle. Ina kuka ina komai haka ta saka ni a gaba. Muka je Tudun Wada. Ba mu dawo ba sai kusan ƙarfe 5 na yamma. Ko minti 10 ba mu da dawo ba aka shiga jido kaya daga waje ana kawowa. Kayan akwatuna ne da kayan saka rana da kayan sa lalle. Kai, babu abin da babu. Komai munafuncinka sai ka gaji domin naira ta koka. Ni dai na zuba sarauta Allah ido sai yanda aka yi da ni. Ba ni da wani sauran kataɓus. Duk na fige na zabge lokaci ɗaya har baƙin wahala na yi domin jikina baya samun gyara kamar yadda ya saba. Ƙanwar Hajiya Aya ce Safiya ta rufe ta da masifa kamar za ta cinye ta akan me yasa za ta aikata wannan ɓaramɓarama. Daga zuwa ganin yarinya shikenan a laƙaba wa yaro. Safiya, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. A'a anti, wannan fa ganganci ne. Ke dan Allah kada ki dame ni fa. Ke uwata ce da zaki tsaya kina yi min faɗa ne? Sai faman baki haƙuri nake tamkar na saba wa mahaliccina. Ki yi fatan alkhairi kamar yadda kowa ya Safiya, muddin kina so mu shirya. Duk yanda ta lalace ina kyautata zaton wannan sai ta fi Karima domin ta yi karatu iya secondary school. Dama kuma haka shi Khalil ɗin yake so. Na daɗe da sanin baya maraba da auren Karima kuma na ɗauki alƙawarin sai ya yi aure. To kuma gashi Allah ya cika mishi burinsa. Sai kuma addu'a da fatan zaman lafiya. Safiya ba ta da yanda za ta yi, dole ta ja bakinta ta tsuke. Ayusha ma hannu biyu ta karɓi zancen, Mira kaɗai ce take ɗan ɗari-ɗari. Kuma ko ita ɗin an ce mata yayan nata bai san cewa za a ɗaura mishi aure yau ba. Sa'adu ta saka a gaba shi da su Ayusha suka je kasuwa suka haɗa komai da ake buƙata. Daga can suka kai mata ta gani ta ce Sa'adu ya nemi Jordan su je a kai kayan.
Yanzu yanzu da kuma kuɗi 100,000. Tun da ya baro gidan su Kulsum ya rasa abin da yake masa daɗi, sai yanzu ya gane cewa Maimu makira ce. Ita take haɗa su. Lalle ko sai ya mata abin da ko wani aka ce ta sake aikata haka ba za ta yi ba. Sai da gari ya waye sannan ya zo musu da zugar motar folis guda ya fakin ƙofar gidansu. Duk 'yan sanda sai da suka shiga gigi. Duk 'yan gidan sai da suka shiga gigita da aka ce ga motar folis na a ƙofar gidansu ana neman Maimuna wadda take zaune ta gama cancara kwalliya za su yi tafiya da Sadiq za ta raka shi Kaduna. Da full confidence ɗinta ta fito domin ita bata san ta taɓa kayan kowa ba. Lokacin da Maina ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari bata san lokacin da ta kife ba har ɗan kwalin kanta ya zame. Ba dan folis ɗin ya dakatar da shi ba so ya naɗa mata shegen duka kafin ma a kai ga sauran bayani. Ni zaki bata suna Maimuna? Mene miki? Ban taɓa sanin ki ba sai ta dalilin ƙawarki da nake so. Shine kika bata min suna kika ce kin yi bincike a kaina. Ni da ahalina ba mutanen kirki ba ne. Wallahi sai na ɗaure ki akan ɓata sunana da na iyayena da kika yi. Kuma kaf danginki sai na ga uban da zai iya fito da ke. Duk Gusau familin mai taya guda ɗaya ne. Ke kuma wace ce ke duk faɗin Gusau da kewayenta? Duk wanda ke wurin sai da cikinsa ya ɗori ruwa domin sun san gidan da yake magana ba ɓoyayye ba ne a Gusau. Cikin tashin hankali mamanta ta fara roƙonsa. Ɗan nan ka yi wa Allah da darajar iyayenka ka yi haƙuri ka yafe mata. Wallahi ita ɗin ba kowa ba ce don Allah. Wallahi wallahi mama abin da ta yi min har na rasa wadda nake so da ƙudurin na aura da ɓata sunan iyayena ba zan yafe mata ba sai ta je gidan yari. Maimu ganin da gaske yake hankalinta ya tashi ta fasa kuka ta fara roƙon shi akan sharrin sheɗan ne ya yafe mata. Ai ke ce sheɗaniyar. Na riƙe ki da zuciya ɗaya kina bin ta riƙe ki da zuciya ɗaya amma kina binta da sharri. Kuma abin da baki sani ba ko yanzu ɗin ta fi ki kuma har abada ba za ki kamo ta ba. Officer please ku tafi da ita. Duk irin roƙon da suka yi masa bai tsaya ya saurare su ba. Ana saka ta mota ta ja shi ma ya bar wajen. Sai da ta kwana gari ya waye sannan ya zo misalin ƙarfe 12 na rana. Kwana ɗaya da ta kawai duk ta fita hayyacinta. Gashi Sadiq bai turo iyayensa ba ballantana gidansu a sanda zaman shi. Har su iyayen neman taimako daga har su nemi taimako daga iyayensa. Ya yi ta kiran wayarta ya ji ta a kashe ya zo kuma ƙofar gidansu ya aika yaro an ce ba ta nan. Hakan ya sa ya yi tafiyarsa. Wani kallon wulaƙanci ya jefe ta dai sannan ya ce ke ƙaramar mara kunya. Ashe baki san ke bawa bace da har kika yi la'asar da wuri haka. Wallahi ko yanzu kin ji darajar mahaifiyata da ta ce in zo in saka a sake ki. Wallahi da sai mun yi shari'a da ke kin tafi gidan yari. Hawayenta ta share tare da faɗin nagode Allah ya baka haƙuri. Ko sauraron ta bai yi ba. Kawai ya sa kai ya fice bayan ya ce polis ɗin a sake ta. Shi kuwa Khaldun tun da Hajiyarsa ta faɗa mishi magana auren nan ko sau ɗaya bai ba wa ƙwaƙwalwarsa damar samun hutu ba. Wannan yarinyar da ta zaɓi bariki a matsayin sana'arta ta kwashe kayanta daga gaban ma'aiki. Yarinyar da ko a mafarki bai taɓa tunanin haɗa hanya da ita ba wai yau ita ce mata aurensa. Shin wai ko dai bai ji ta da kyau ba ne? To me ya kai Hajiya gidan har zancen aure ya shigo har kuma wai aka ce an ɗaura musu aure. Yanda ya ga dare haka ya ga safiya. Tun yana tunanin abu mai ma'ana har ya kai ga rasa me ma zai yi tunani a kai. Abu ɗaya ya sani shine Hajiya ba ta yi masa adalci ba. Shi ya zai yi da auren wannan yarinya? Duk jiransa da ake yi ya tafi wajen taron sa bai samu zuwa ba sai wajen 12 rana. Yana kan hanya Hajiyarsa ta kira shi bayan sun gaisa ta ce maza ka turo wa Sa'adu 'yan kuɗaɗe yanzu ina jira. To Hajiya kamar nawa za su isa? Miliyan 5 ina ga za su isa insha Allah. To Hajiya yanzu za a tura. Yauwa Allah ya tsare ya ba da sa'a. Gefen hanya ya samu ya fakin cikin mamakin me za a yi da har miliyan 5. Ya kira Sa'adu. Yayan mutum jiya nake ta neman ka bana samu. Su Ayusha ma haka Oga Jordan ma ya ce baya samun ka. Sa'adu me za a yi da miliyan 5? Hajiya ta faɗa min tana neman miliyan 5 na ce mata kuɗin ya yi yawa sai an nemi izinin ka. Da ta nemi iyayen Anti Kulsum ɗin akan ba sai sun kawo mata komai ba.
To sai mahaifinta ya kafe akan haƙƙinta ne, dole sai ya bata. Shi ne ya bayar da 750,000 take so a haɗa. To ba damuwa, ka bata. Shikenan yayanmu, yaushe za ka dawo ne? Gobe insha Allahu. To Allah ya dawo da kai lafiya. Amma yayanmu, gida wane gida za gidan Barakallahu Hajiya ta sa aka buɗe. Saboda me? Ta ce saboda shi ne sabo, ba a daɗe da gamawa ba, nan ya fi dacewa domin ya fi kowanne girma. Kashe wayar sai domin ji yayi maganar Sa'adun ma ta fara gundurarsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.